Kuma ba dan daudu ba, ko me kuka ce na aura, ai na fi ku ko a gurin Allah tunda na auru. Kuma ku matan aure, ina kira ga ku dan tsinin gindin uwarku wasu daga ciki. Na magana, na yi magana akan mijina. Idan fitsari banza ne kaza ta yi, na faɗa na ce mijina 10,000 yake bani duk kullum kuɗin cefane. Dan gindin uwarku, kun saba da mazajen ku, he dai su je su da su gama cin ku, su babbanka muku tsiya, su fita, za su fita su wurgo miki 15 ki abu miji ya miki duka. Ni ko ban san wannan ba. Soyayya na sani da jin daɗi dan gindin uwarku. Wannan bidiyon na matan aure ne, mutsiyata tsinannu, mutsiyata tsinannu. Duk biyayya da kuke cewa kuna yi, wata biyayya ta banza ce, tunda in mazajen ku sun fita, fita kuke a ciku. Matan auren da suke zina yawanci wallahi yan mata ba su kai yawan ku ba, wasu daga ciki, dan gindin uwarku. To wannan bidiyon na matan aure ne. Duk matar da ta ƙara ɗaukar lamba ta ce shawara ta zo ta ban, zan ci tsinin gindin uwarta. Mutsiyata tsinannu, wa inda in mazajen naku sun fita kuke fita a ciku ku samu na cefa ne. Mutsiyata tsinanni, a ciku ta gaba, a ciku ta baya, ƙofar ta kashin ku aka bi daga nan har ƙofar mazugal. Kuma na rantse da Allah na kusa fara cin tsinin gindin uwar masu fitowa su kafe ni. Ina ƙyale ku ne darajar aure, tunda na ga ku ba ku rabu da ni ba ko. Duk macen da ta raga min yar TikTok ko namiji, gindin uwar ku dukka wa'inda wai ina ganin wani tsinan ne, tsohon banza, fasiki, fajiri, mutsiyaci kare, wai in ma da yayi daudin yanzu ya daina, ba mijina ba ne. Dan gindin uwarka ka duba da kyau. Eh, ku ɗauko hotunan ku nuna musu da kyau, dan durun uwarku ba mijina ba ne ba. Mutsiyata tsinanu, mijina ba dan daudu ba ne, cikakken namiji ne tumbatsatse. Ka ɗauko mahaifiyarka an haɗa sa ɗaki kaga in bai mata ciki ba nan da sati 2, dan durun uwarku. Dan na ga na ƙyale ku, kun takura a mijina. Yan kutumar uba tsinanu mutsiyata. Amma wannan masifa da bala'i, mutane kun sako ni gaba, kun sako mijin da nake aure gaba. Idan a da ni ne muku laifi, yanzu mijina ne ya muku. Ni mijina babu abin da ya muku. Kun ɗauko hoton wani ɗan daudu kun ce mijina ne. To yanzu na ba da bidiyon mijina, gashi nan kun ga fuskar shi. Da kuka ga fuskar shi, ya kuka bambance wancan da wannan? Kun san ba ɗaya ba ne. Kuma ku sani ranar gobe kiyama abin da kuka yi wa mijina. Mijina da yake aure na, kuka tozarta auren sunna, duk da ba kwa son maganar aure, kuka tozarta mijina, kuka tozarta ni, kuka to duk da dai ni babu abin da za a min a duniya nan a tozarta ni irin a kawo bidiyo na tsirara. Shi kadai ne zai dame ni. To ban da shi kuma ba na karuwanci. Kuma duk sanda zan magana akan mijina zan yi, tunda ba zan yi miji magana akan babanki ba ko kuma wanki ko dan uwanki. Kuma na yi aure ba ku banni ba, ban yi ba ku banni ba, ban sanya zan muku ba. Mutane da wanda ya isa da wanda bai isa ba a yanzu, saboda kun ga bana rama zagi, bana rama cin mutunci. Karuwai, yan daudi, yan siddan kafe ni suke suna zagi na. Har ma wasu tsinannin mutsiyata yan luwaɗi idan za su yi sharri za su ce wai ai in ma mijinki ne, ai a baya in yayi daudi yanzu ya daina. Ba mijina ba ne. Kuma duk yadda zan yi, zan yi ƙoƙari zan kawo wancan dan daudin, zan tabbatar muku da ba mijina ba ne. Kuma ko a ranka ka ji cewa mijina ne, Allah ya isa tsakanina da kai. Wannan dan daudu daban, a ƙauye yake, mijina daban. Kuma duk wanda ya ce mijina ne, wannan Allah ya isa tsakanina da kai. Mijina daban, dogo ne fari, kuma mijina ka kare mai kallo yana da dogon wuya. Shi ko wannan gajere ne kuma yaro ne ƙarami a girmai, na girme shi, mijina ko sa'ana ne. Kuma ko yanzu Allah alhamdulillah ba dan daudu kuke ca na aura ba, ko me na aura ko burar ce gaba ɗaya ai dai na auru. Kuma na fi ragowa karuwai da dama, tunda yanzu haka ina cikin gidana, gani a cikin gidana, auren sunna nake kuma zama nake na lada. Na yi shiru ba ku banni ba, ban yi shiru ba ku banni ba. To yanzu zan dawo in ci gaba da cin tsinin gindin uwarku tunda ba za ku sauraron ba. Na fuskanci da kare da karya kowa yanzu kafe ni yake yana zagi na, saboda mijina yana dakatar da ni daga magana. Ka ji yan durin uwa karuwai mutsiyata ya yan zina, in ne rawa su ce na rawa, in ne magana akan mijina su ce na fiye magana akan mijina, in ban magana akan mijina ba a cikin mai fella gutsun uwarki wuka zan yi magana. Mutsiyata tsinanu, Allah ya haɗa ku da mugun ji da mugun gani. Kuma ƴaƴan ɗan daudu da kuke faɗa ku haife shi a cikin ku, idan kai saurayi ne kake gaya mijina ɗan daudu, Ubangiji Allah ya haɗa ka da barayin waya su buga ma ɗan buda a ciki ka waɗi ka mutu. Banza tsinannu, jakai jahilai marasa kishin kai yan TikTok. Na yi aure maimakon ku taya ni munna, amma ƙoƙari kuke ya za a yi abin da aka hasala mijina a sake ni. Mijina ya ce nan gani nan bare zama a gidansa daren, ya ce ni da kishiya sai dai in ga anai. Kuma na faɗa ina son mijina, kuma mijina yana so na. Eh, kuma ya goge kowane tabo nawa, ya ce duk duniya ba mace kamilatul kamila irin matarsa. Durin uwar ku, durin uwar wani naku ya kufa su kai. Banza tsinannu, jakai jahilai, karnuka, yan luwaɗi, a ci ku ku ci tuwo, yan yanci ne in ci indomi. Kun ga Allah rufin asiri ya zaɓe ni ya danƙara ni a wannan gidan da ku da matan aure da ragowar tsinanni yan TikTok kun ta so ni gaba. To yanzu lokacin da zan ware in ci gindin uwarku ya zo.
Ai magana ce ta gaskiya, dole ku ga na ƙwace kwanan nan. Zan ci tsinin gindin uwar mutanen TikTok ne, ai dole in ci gindin uwar ku. Allah ya rufan asiri na yi aure, Allah ya rufan asiri gida na, mijina ya gina min gida mai kyau, gida na ni'imar Ubangiji, gida aljannar duniya. Na rufa wa kaina asiri, na ajiye wani zage-zage da girgije-girgije, na aure na, na rufa wa kaina asiri, mijina yana so na, yana tarairaya ta, mijina yaro ƙarami, ko kuma kun auri tsofaffi, tsofaffi masu tsofaffin ƙugu, masu zuba muku majina. Wasu ma ba su samu mijin ba, su da aure dai su ga ana yi, saboda na auri mutane kun taso ni gaban, kun taso mijina, kun ɗauko wani hoton ɗan Daudi yana rawa a ƙauye, kun zo kun ce mijina ne. To mijina ba ɗan ƙauye bane ba, cikakken ɗan birni ne, birni ɗan birni kwa ga wanka gashi na. Ai yanzu na sa muku hoton shi, na ajiye muku bidiyon sa da naga kun matsa, mutsiyata, tsinannu, mayu, fasikai, 'ya'yan zina. Ga bidiyon mijina nan, ga hoton sa nan na bayar, an rarraba kowa ya samu. Tunda kun matsu kun kagu, dole sai kun gan shi, kun ɗauke shi da kasan wani abun bautan ku. Shi yasa ku kuma ba dan daudu ba, ko me za ku ce na aura, dan tsinin gindin uwarku, daga mazan TikTok har mata ban cire kowa ba, dan me cin uwarku 'yan luwaɗi da karuwai. Ku je ku ɗauko hoton mijina, gashi nan na bayar a saki bidiyon, dan durin uwarku, ku tantance wancan da wannan. Ku je can ku nemi ɗan daudun ku, mijina ba ɗan daudu bane, tsinannu mutsiyata. Saboda na ga na shiru, kowace karuwa, kowace karuwa da ta kashin ta a tura ni in wuce, sai kafan miji kuke. Mugun bakin ku ya koma muku, aure na ba abin da zai same shi, dan durun uwar ku, tsinannu, karuwa, 'yan luwaɗi, jakai, dabbobi. Duk wanda ya kafa hoton mijina in baya luwaɗi, to ana cin sa ko ana cin babarsa ko ana cin kaninsa. Durun uwar ku, durun uwar wani naku, mutsiyata, tsinannu. Allah ɗora muku bala'i da masifa, 'yan mutsiyata, karnuka, 'ya'yan wahala, 'ya'yan zina. Kun takura mun, kun takura mijina kamar da mai ci da mu ko da mai sha da mu, kawai dan kun gane shiru. To yanzu na balle dan durin uwarku, da matan auren masu cewa wai za su min wa'azi, da kuma wa'inda ma ban je ban gani ba su kafa miji. Durin uwarku, durin uwar wani naku, tsinanu, 'yan luwaɗi, 'ya'yan fasikai. Ku ne 'yan daudu, ku ake ci, a ci ku a ci babanninku. Duk ba irin ku bane ba, iyayenku suna fita suna raba gindi, ba ku iya ci da su, a ci ku a ci iyayenku, tsinannu, fasikai, jakai. Haka kawai mijina yana zaune lafiya, kawai daga ya aure ni ku taso ni gaba, ku taso shi, ni ne muku dan durin uwarku ni za ku yi wa.